Kitabul istisqa, alaysa kadhalik? Littafin addu'a ko sallan neman shayarwa. An samu rashin kamfan ruwa, komai yana bushewa, an shiga cikin wani hali mara daɗi, to sai a je a roki Allah. Allah shi ke da ruwa, shi zai bayar. Allah shi ne mai bayarwa. Inna Allah huwal mani'ul mu'ti. Babul amali fil istisqa, babin da ya zo na bayanin yaya ake addu'a sallar neman shayarwa. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن عمرو بن حزم أنه سمع عباد بن تميم يقول: سمعت عبد الله بن زيد المازني يقول: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المصلى. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa musalla wajen sallah, ko sallar idi ko na shayarwa ko sallar mai ba cikin masallaci kenan akai ba. Fastasqa, sai aka roki Allah ya ba da ruwa. Wa hawwala rida'ahu hina istaqbala alqibla, ya canza tufa mayafinsa lokacin da ya fuskanci alqibla, sai ya canza mayafinsa, dama ya koma hagu, hagu ya koma dama. Qala Yahya: wasu ila Malikun an salatul istisqa'i kam hiya? Aka tambayi Imamu Malik sallan shayarwa rak'a nawa ake yi? Fa qala: rak'atani, ya ce rak'a guda biyu ake yi. Walakin yabda'u al-imamu bis salati qabla al-khutbah, sai dai za a fara yin sallan ne, sa'an nan in an idar da sallah sai ayi khutba. Fa yusalli rak'ataini, sai liman yi sallah raka'a biyu. Thumma yakhutubu qa'iman, sai ya tsaya yana khutba, yad'u wa yad'u, yana roƙon Allah, yana addu'a. Wa yastaqbilu al-qibla, ya fuskanci al-qibla. Wa yuhawwilu rida'ahu hina yastaqbilu al-qibla, in ya fuskanci al-qibla sai ya canza mayafinsa, dama hagu, hagu dama. Wa yajharu fi rak'atayn bil qira'a, hadha nass. Wa yajharu fi rak'atayn bil qira'a, ya bayyana karatu a cikin raka'a guda biyu. Wa idza hawwala rida'ahu, ya canza mayafinsa, ja'ala allazi ala yaminihi ala shimalihi wallazi ala shimalihi ala yaminihi. An fahimta? Wa yuhawwilu nasu ardiyatahu, sai sauran jama'a ma musu masu caccanza mayafinsu mayafansu. Idza hawwala al-imamu rida'ahu, lokacin liman yayi. Wa yastaqbiluna al-qiblata wa hum qu'ud, mamu suna zaune za su caccanza mayafansu suna fuskantar alqibla. Babu ma ja'a fil istisqa, babin da ya zo na istisqa, addu'an da aka yadda aka yi. قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرو بن شعيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا استسقى قال. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in zai yi sallar neman shayarwa sai ce: Allahumma asqi ibadaka wa bahimataka wanshur rahmataka wa ahyi baladaka almayyit. Addu'an da yake kenan. Allahumma asqi ibadaka wa bahimataka, ya Allah ka shayar da bayinka da dabbobi, wanshur rahmataka, ka yada rahmaka ya Allah madaukin sarki, wa ahyi baladaka almayyit, Allah ka raya ƙasar da ta mutu, mana ta bushe ke. Abu nawa kenan manzo Allah ya roƙa ma dan adam da dabbobi da kasa, kasan gona inda ake noma, in ba samu ruwa ba kuma ya bushe, an yi hasara, ba za a samu abinci ba kenan ko. قال وحدثني يحيى عن مالك عن شريك بن عبد الله بن ابي نمر عن انس بن مالك انه قال، يتي جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، يتي wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce iz jaa rajulun. Hadhihi hiya allati yuqalu mubhamat fi mubhamat alquran wa fi mubhamat alhadith. Alulama alafu fi mubhamat alquran. Wa jaa rajulun min aqsa almadina yas'a, qala rajulani, qalat imra'atu alaziz, qalat imra'a. Waɗannan duk ana ce da su mubhamatul qur'an. Malamai kuma sai suka bi wa ja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a, wane ne wannan mutum? Shi su ce ma shine wane.
Qalat imra'atul aziz ita ce wacce qala rajulani su ne wani da wani, wa'annan duk sai su bi su bayyana maka wani ne da wani da wani, shine mubhamatul qur'an kenan. Haka kuma mubhamatul hadis. Amma zamanin manzo Allah aka ce qala rajulun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabi ne kenan, ko ka san shi ko kar ka san shi babu damuwa. Ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, ya zo wajen manzon Allah sai ce ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halakatil mawashi wa taqatta'atis subul fad'u Allah. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dabbobi sun halaka, ba ruwa, ga yunwa, wa taqatta'atis subul, shikenan komai ya tsaya, ba hanya, ba yadda za yi, ba kasuwanci, ba sana'a, ba sai da sai, komai ya tsaya. Yan canji na kuka, masu kawo, masu shigo da abinci suna kuka, masu kowa na kuka, har masu shigo da motoci sai sun shiga kuka su ba. Ba haka ba ne ba, kowa na kuka. Ya Allah, ka rokin mana Allah, fad'ullaha, ka rokan muna Allah. Yasa duk abin da ya faru Allah za a roka, shine zai canza muku halin da kuke ciki, shi zai sa wanda kuke kallo ɗin nan shine zai masa jagora, ya ce kakkai kaza yi kaza, shikenan magana ta kare. Amma har kowa ke aiwa ne ai, to Allah baya son haka ne, Allah baya son ai mishi kishiya, sai kowa ya dandana kudansa. Amma yanzu kowa bai dandana kudansa ba tukunna ko? Eh? Ga kuɗi, ga talauci, ga abinci, ga yunwa, ba haka ba ne ba? Ga ilimi, ga jahilci. Banda Allah wai zai yi wannan? Allah shi kadai shi ne za ka ka roke shi ya yi maka abin da kake so. In Allah zai kare ka, Allah zai iya kare ka da komai. Yanzu in za ka kare kanka, shi da igwa, da mota mai silke, da mota da bullet proof, da menene da menene da menene, duk wallahi dabarunmu ne. Amma duk da haka ba ka cikin kwanciyar hankali. In Allah ya kare ka, shi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mahutun, aka ce mahutun bi hifzillahi fi kulli hay'ati, fa fi hali iladin wa fi hali nash'ati. Haka ya fada ba manzo Allah, haka Allah ya kiyaye shi. To ya Allah ya kiyaye shi? In Allah ya ce ya kiyaye ka, zai iya kiyaye ka da kafiri wanda ke neman kai kashe gashi, zai kiyaye ka. Lokacin da manzon Allah da Sayyidina Abubakar suka fita za su hijira, akwai Abdullah ibn Urayqit khirrit, shine san map, shi san hanya. Musulmi ne, bai san ya bayyana asirin su ya karɓi rakuma nawa da Quraysha suka saka ba. Ya aka yi mai, ya aka yi Allah ya daura zuciyarsa ya je tafiyar da su kan gaskiya. Ba ya son kuɗi ne, ba ya son dukiya ne, Allah ne ya kiyaye su. Ko kafiri zai kiyaye ka, ko kafiri zai, in Allah ya kiyaye ka shikenan. To abin mamaki shine aka samu kurai, aka samu mai, aka samu Qurayshawa suka sa a bisahunsu manzon Allah da Sayyidina Abubakar ana bi tiryan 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 tiryan. Ibn Qarz ne au Ibn Qarz, ibn nasitu ismahu. Suna kai inda su manzon Allah da suka kai suka samu kogo sai suka shiga. Aka bi su aka tafi aka tafi, ana kai shi wannan da ya kware cikin kiyafa yana ganin yashin da ka taka ya san kafan wani ne, gidan su wani ne. Yana kai ya ce huna intahatir rihla, ya ce nan tafiyar ta tsaya ba a ci gaba ba, ko tako ɗaya ba kara ba, saboda wannan kafan da kuke gani shi ne kafan Muhammadu ne, ya yi kama da kafan da ke wajen Ka'aba makamu Ibrahima. Wannan kuma kafan ko Abubakar ko ɗansa. Nan tafiyar ta tsaya sai dai in sama suka yi ko kasa. Haka ya ce huna intahatir rihla imma fawq aw taht, ba su kara ko tako ɗaya ba. To ya za a yi? Allah sai ya kawo kurciya ta zo ta yi kwai a wajen. Gizo-gizo ya zo ya saka. Suka zo, to an ce ba a ko tako ɗaya ba yi ba. Nan tafiyar ta tsaya, ko dai sama suka yi ko sun shiga ƙasa.
Sai ga su Surakatu bin Malik, sai suka zo lokacin suna kai, ai a ce wannan wajen ko mutum ya shiga sakan gizo-gizo da ai kaɗan kwankurciya da ai kaɗan zai fashe, ba mutane ana. Ya za a ce mutane sun shiga nan ga kwankurciya ga sakan gizo-gizo? Wa inna ahwana albuyut labaitul ankabuti. Sai suka gamsu, sai suka gamsu. Sai na Abubakar ana cikin rami, hankali shi tashi, ya ɗauki ya kece rigar shi, ya tara rami kar wani abu ya fito ya ciji manzon Allah. Ya ɗauki rigar shi ya saka, da ya gama da rigunan shi ya ɗauki tafin kafarsa ya tauce rami, in wani abu ya zo ya cije shi ya sare shi bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ɗayan su ya tsuguna yana fitsari. Sai na Abubakar shi, ya manzon Allah, sun gan mu, magana ta kare, sun gan mu, ga ɗaya yana fitsari. Manzon Allah ce ba su gan mu ba, da sun gan mu ba zai fuskance mu da al'aurarsa ba. Ma baluka bisnaini Allahu thalithuhuma. Me kake cewa game da mutum biyu Allah shine na ukun su? In Allah ya kiyaye su shike nan. Nan magana ta kare fa. Banda kiyayen Allah waye zai iya kiyaye? Babu. In Allah ya tashi kiyaye ka, kafiri ma sai maka gadi. In Allah ya tashi kiyaye ka, kwankurciya ko sakan gizo-gizo shi kare ka. Al'amarin daga waki? Daga Allah ne. Allah shi ke hore maka abu, in bai hore ba kuma baka da yadda za ka yi. An fahimta? To shi sa sai a koma ga Allah, a nace ana roƙon Allah madaukakin sarki, to sai kaga Allah ya yaye ma mutane halin da suke ciki. Fad'ullaha, ka roki Allah. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya daga hannunsa ya roki Allah. Famutirna, sai Allah ya kwararo ya sauka mana da ruwan sama. Min aljumu'ati ila aljumu'a, tun daga ranar juma'a din da manzo Allah ya roki Allah ake ta ruwa har sati mai zuwa, juma'a mai zuwa. Qala, ya ce fa jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa qala ya rasulullah tahaddamat albuyut. Wani mutum kuma ya zo, an nakira idza uidat nakira iqtadat at-taghayur aw kanat ayna al-ula, alaysa kadhalik? Jaa rajulun ila rasulillah fa qala ya rasulullah halakat al-amwal. Rajulun nakira aw ma'rifa? Nakira. Bayan sati kuma faja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alqaida anna an-nakira idza uidat nakira iqtadat at-taghayyur, taghyir. Namijin farko ba shine nan ba. Da ya ce ja'a rajulun, sati mai zuwa ce faja'a ar-rajul. An-nakira idza uidat ma'rifa kanat ayna al-ula. Alaysa kadhalika? Ba haka kaida take ba ne? Amma ta da arabiyyan ne. Faƙala ya Rasulallah ta haddamatil buyut, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk gidaje na rushewa. Wan qata'atis subulu, shikenan ruwa ma ya yanki, ba iya tsallakawa daga wuri kaza, kowa na da rabi gida. Wa halakatil mawashi, dabbobi duk ruwa na tafiya da su. Ka gani ko? Rashin ruwa ya kashe su, ruwa kuma zai Allah madaukin sarki shike tasiri cikin komai. Duk abin da ka gani sababi ne, Allah ke sarrafa shi. Wuta ba za ta iya kuna ba sai in Allah ya ga dama. In ba haka ba Allah ce ya na kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Rannan wuta ba ta isa ta yi kuna ba, sanyi za ta yi. Ba haka ba ne ba. Ruwa da Allah ya sarki ya ce Musa ka ɗauki sannaka ka buga ruwa. Da ya ɗauki sannan sai buga ruwa, sai ruwa ya zama dutse. Ya ce ka ɗauki sannaka ka buga dutse, da ya buga dutse sai zama mai. Allah shi ke sarrafa komai. Kada ka shaurari kowa, kada ka kalli kowa, ka kalli Allah kadai. Shi ya san da kai, shi ya halicce ka, shi zai tausaya maka fiye da yadda iyayenka za su tausaya maka. Amma ka waiwaya nan, ka waiwaya nan, gwaninta ta, iyawa na, kusanci na da wane, kusanci ka da kaza da kaza da kaza. A ba abin da zai yi maka sai in Allah ya hore. Misali, za ka kama rakumi ana ja ko? Saboda Allah ya yi mai, ya hore. A cikin dare sauro ɗaya a cikin ɗaki hana ka bacci. Ka bugi nan, ka bugi fuskarka, ka bugi hancinka, ka bugi bango, saboda sauro ƙwaya ɗaya. Ka kasa bacci har gari ya waye, saboda Allah bai hore maka shi ba. Duk ji da kai da kanka, da mai ɗan adam ke nuna kai da isa hanci, kana zaune kuda sai mai zai zo ya hau yana, ba za ka san lokacin da za ka yi mai ba. Allah na nuna baka isa ba kenan fa. Kada ka nuna ma Allah cewa kai ka isa fa.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: Allahumma zuhur aljibal wal akam wa butun al-awdiya wa manabit ash-shajar. Sai Allah ya ce, sai manzo Allah ce, ya Allah, manzo Allah bai ce a ɗauke ruwan ba fa. Sai manzo Allah ce, ya Allah, zuhurul jibal, ya Allah, akai ruwan kan tsauni, duwatsu, ai zai sauko kasa ayi amfani ko, wal akam, da tsaunuka, wa butunul audiya, da kwari kwarrai, wa manabit shajari, da inda bishiyoyi suke. Allah akai ruwan wajen, Allah akai ruwan wajen. Qala fanjabat anil Madinati injibaba thawbi, sai ruwan ya kewaye Madina kaman yadda tufa zaka cire tufanka ta kewaye ka. Injibab wa samud allazina jabu sara qatta'u, ma'ana sai girgijen da ruwa ya kikkice haka suka bar Madina, Madina na tsakiya. Banda Allah ya zai wannan. To ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka, ga manzon Allah ya roki ka, ka karɓi addu'arsa. Ya Allah, muna roƙonka don girman zatinka, don isanka da iyawanka, Allah ka canza mana halin da muke ciki na talauci da yunwa da wahalhalu. Ya Allah madaukakin sarki, babu ruwanmu da Januwari ta shigo za a ji sauƙi, da Januwari da February da duk watan duniya, Allah hannunka yake, sai kaga dama. Allah ka sauko mana da rahamanka, Allah ka farfado da kasuwanci, Allah ka sa albarka cikin abinci, Allah ka canza mana wannan hali da muke ciki na tsanani, ka saka mu, ka sa mu cikin sauƙi. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.